أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وآله وأصحابه وسلم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Jama'a masu sauraron mu a wannan gidan namu mai albarka, wato Mai Nasara Alfalaki TV. Muna yi maku barka da wannan lokaci, kuma muna yi wa kowa fatan alkhairi. Muna addu'a, muna roƙon Allah da dukkanin bukatunmu na alkhairi Allah Ubangiji ya biya mana, dukkanin abin da ya fi ƙarfin mu Allah ya yi ya mana. Ya Allah, ka ba mu lafiya da zaman lafiya dan girman Alƙur'ani, dan alfarma Sayyidina Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Jama'a masu saurare mu, abin da muka zo maku da shi a yau wato shine sirrin tabbatuwar aure. Wannan sirrin da ake yi idan ana so aure ya tabbata da yardan Allah. Idan ya zamanto cewa saurayi yana zuwa gurinki, kuma a nufi wai yana so ya aure ki, kuma yana so ya yaudare ki ne. Kin san kamar saurayi yana rena maki hankali. Ko da wasa ya zo, ko da ya wasa ya zo gare ki, in dai ya zo da wasa, insha Allah idan kika aikata wannan sirrin sai ya aure ki da yardan Allah. Kuma ga namiji, idan kina son yarinya ko tana rena maka hankali, aka ce yarinya tana rena maka hankali ko tana janye maka haji, ba ta so auren irin wannan, za ka iya aikata wannan sirri da yardan Allah, insha Allah sai ka aure ta. Wannan sirrin idan ana so aure ya tabbata, dan Allah a yi ƙoƙari a aikata wannan sirrin, insha Allah sai an yi aure bi iznillahi tabaraka wa ta'ala. Amma ba tare da bata lokaci ba, kafin mu je kan bayani yadda wannan sirri mai albarka, ina waɗanda suke son bincika taurarin su, insha Allah tabaraka wa ta'ala za ka iya yi mana magana ta WhatsApp. Idan aka shiga profile dinmu, sai ka ɗau number wayan mu, ka yi mana magana ta WhatsApp. Insha Allah za a yi maka bayani akan taurarinka game da wato wani irin sana'a ya fi dace da kai, ko wani irin aikin ya fi dace da kai, kuma da abubuwan da mutum zai kula da shi don samun nasara da wuri a cikin rayuwa. Misali yanzu tafiyan da ya kamata mutum yi tsakanin shekara 10, sai ka yi shekara 1 ko shekara 2 ka gama da yardan Allah. Kuma duk abin da ya shafi irin musharaka na aure, insha Allah za ana yin bincike a kansa. Allah ban ya samu dace kuma ya ba mu sa da nasara. Kuma ga waɗanda suke son koya ilimin falaki, waɗanda suke so shiga makarantar karatun falaki, su ma za su yi mana magana. Allah ban ya samu dace kuma ya ba mu sa da nasara. In dai wannan shine farko shigowar ka wannan gidan nan mai albarka, da Allah kar a manta a yi mana subscribe, a danna mana kararrawa domin shirye-shiryen namu ya dinga zo maku kai tsaye idan muka saka. A yi mana liking, a yi mana share dan al'umma na da yawa sun amfana da wannan sirri mai albarka. Yadda ake yin wannan sirri shine kamar haka. Ana samu ganyen tumfafiya guda tara a ranar Lahadi. A ranar Lahadi da safe za ka je ka samu ganyen tumfafiya guda tara, ko ki je ki samu ganyen tumfafiya guda tara wanda bai ɓule ba. Kar ya tsinko wanda ya ɓule, wanda bai ɓule ba. A duba sosai a tabbatar wannan ganyen bai ɓule ba. Idan aka samu wannan ganyen, sai a ɗau gida, sai a ɗau tawada da alkalami. A kan kowace ganya ana rubuta iza zulzilatil ardi zilzalaha daga farkon suran zuwa ƙarshen ta. Daga farkon suran zuwa ƙarshe ana rubuta guda kafa ɗaya. Amma yadda ake rubuta shi, idan ka rubuta aya ɗaya, sai ka rubuta sunan wanda kike so ka aura, ko ki rubuta sunan wanda kike so ya aure ki. Ina fata an gane. Misali, idan aka rubuta iza zulzilatil ardu zilzalaha, sai a rubuta sunansa. In dai Abubakar ne, sai ka rubuta Abubakar. Wa akhrajatil ardu athqalaha, sai ka rubuta Abubakar. Haka za ka ringa rubuta har zuwa ƙarshen suran akan kowane ganyen tumfafiya. Idan aka gama da baki ɗaya, aka gama wannan guda taran nan, sai a dake wannan, a shanye wannan ganyen, amma a cikin inuwa, ko ka shanya ɗaki, ko amma wajen da za a shanye ba a so rana ya taɓa shi. Idan aka gama shan ya bushe, sai a dake shi, a dake shi sosai ya zama gari. Ana dake wannan katankade, ana so ya zama gari lukui-lukui, ya zama gari sosai. Ina fatan gane. Idan ya zama gari, sai ka sami turaren kamfani, wato turaren kamfani, wasu suna ce masa ɗan garan basa, kuma wasu suna ce masa Wato six flower. Idan ka samu wannan turaren, sai ka yayyafa a kan wannan garin. Idan ka yayyafa, ka yayyafa sosai, shikenan, sai ka kulle shi a wani guri. Duk lokacin da zaka yi wanka ko zaki yi wanka, sai ki dan diba wannan garin maganin, sai ka zuba shi a cikin ruwan wankan, sai a je. Amma wajen da ba najasa ake yin wankan. Za ka iya yin wankan ma, ka dan zuba shi a cikin ruwa, sai ka je ka game jikinka da shi. Na wanka magani ne. Ina fata an gane. Kar ka yi wajen da yake da najasa, saboda akwai aya Allah a ciki. Idan aka za ka dinga amfani da shi ko ki dinga yin amfani da shi har wannan gari maganin ya ƙare, insha Allah tabaraka wa ta'ala za ka sha mamaki yanda za a dinga yi ma a nuna maka so da ƙauna da yardan Allah, kuma sai auren ya tabbata bi iznillahi tabaraka wa ta'ala. Allah ban ya samu dace kuma ya ba mu sa da nasara. A nan muka kawo ƙarshen bayanin wannan sirri mai albarka. Inda akwai abin da baka gane ko baka fahimta ba game da wannan sirrin, zaka iya tuntuɓe mu a number wayar mu ko ka tura mana sako a WhatsApp ko a comment section don neman ƙarin bayani. Kuma in dai wannan shine farko shigowar ka wannan gidan nan mai albarka, da Allah kar a manta a yi mana subscribe, a danna mana kararrawa domin shirye-shiryen namu ya dinga zo maku kai tsaye idan muka saka. A yi mana like, a yi mana sharing dan al'umma nabi da yawa su amfana da wannan sirri mai albarka. Allah ban ya samu dace kuma ya ba mu sa'a da nasara. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad al-Fatih lima ughliq wal khatim lima sabaq nasirul haqq bil haqq wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdaril azim. Subhana rabbika rabbil izzati ma yasifun wassalamun ala mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.